Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da ake ciki a Najeriya a yanzu haka, maganar da muke muku, talakawa da yawa sun fara cin ganye sakamakon tsadar rayuwa da tsadar abinci da ake fama da ita a Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fara gudun hijira daga Najeriya zuwa Nijar, inda a yanzu haka wannan babbar asara ce ga 'yan Najeriya. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan lamarin sai dai mu miƙa shi ga Allah, domin shi ne zai mana magani, domin a yanzu haka Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali sakamakon abubuwan da yake faruwa a yanzu haka. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa zaman Najeriya ba zai yiwu da su ba, duba da irin yadda tsadar rayuwa take, tsadar kayan abinci, ga yadda rayuwa take. Hakan ne sa a yanzu haka wasu daga cikin talakawa suka fara cin ganye sakamakon rashin cin abincin da za su samu su ci. Inda a yanzu haka ka san cewa shinkafa sai ka saka 3,000 da wani abin za ka sai kwano, sakamakon a yanzu haka talakawa su kuma ba su da sana'ar da za su ringa samun 3,000 a kullum. Hakan ne yasa suke zuwa su tsinko ganye su ta ɗirka wa cikinsu har sai sun ƙoshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan lamarin ya kamata gwamnati ta kawo wa Najeriya ɗauki, domin a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya tashi daga bacci ya duba halin da Najeriya take ciki, domin a yanzu haka za a iya rasa ran talakawa a sakamakon yunwa, domin a yanzu haka abincin da za su ci a cikinsu ya fi ƙarfinsu. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, kafin Bola Ahmed Tinubu ya hau mulkin shugaban ƙasa, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tsare mutuncin Najeriya da kuma ci gabanta. Amma duk da hakan mutane da yawa suna zaginsa a kan cewa shugaba ne wanda ba nagari ba kuma ba mai kishin Najeriya ba. Haka mutane da yawa suka yi ta zaginsa a lokacin, shi kuma ya toshe kunnensa, domin kuwa ya san cewa shi akwai abin da yake hangowa. Idan kana alkhairi wasu ba za su taɓa tunanin alkhairi kake ba sai lokacin da baka nan. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa lalacewar Najeriya da laifin shugaban ƙasar Najeriya na baya wato Muhammadu Buhari. Inda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce shi ma ya shigo cikin wannan sabgar domin a gyara Najeriya ta dawo yacce take da. Amma kuma a yanzu haka wasu da yawa ba sa ɗora mai laifin, laifin Bola Ahmed Tinubu suke ɗorawa, domin shi ne a kan mulki yanzu ba Muhammadu Buhari ba. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Wasu da yawa suna cewa laifin Bola Ahmed Tinubu ne akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya na tsadar kayan abinci da sauran abubuwan da suke wakana da tashin dala da wasu abubuwan dai da suka ƙaru a ƙasar Najeriya. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin, kuma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tattare da mu.
To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.